A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano. Yau muna bukatar mu ji ta'arifi na mutumin ƙwarai da mutumin banza, kuma ba daga bakin kowa za mu ji wannan ba face daga bakin Malam Lawal Triumph Kano. Domin ya yi bayani yake cewa mutumin ƙwarai shine wadda bai sake harshensa ya sake mata ragama ya dinga faɗan abubuwa waɗanda ba su dace ba, kamar yadda za mu ji yaji.
Sai dai bambancin mutumin ƙwarai da mutumin banza, shi mutumin ƙwarai in ransa ya ɓaci ba kuma ya sake wa bakinsa ragama ya ta faɗin maganganu na cin mutunci, baya haka.
To amma ko da muka so mu duba mu gani shin Malam Lawal mutumin ƙwarai ɗin ne ko kuma mutumin banza, sai muka same shi ba dai ka sa shi a cikin mutanen ƙwarai ba, domin mutum ne wadda yake sakon baki a kan mutumin da ya saba da shi, imma a fahimta imma a aƙida. Na sha faɗan cewa bai taɓa fitowa ya yi raddi ga wani ba face ya zage shi ko ya ci mutuncinsa ko ya masa abin da ya kama da wannan. Alhamdulillahi, mu ba irin abin da muke yi ba kenan. Ko da ka saba da mu a aƙida, muna iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun maka adalci. Wannan ta sa shekaru wurin 6 da suka wuce, lokacin da muke raddi wa juna tsakanin ni da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, duk da dai gashi raddi na masa, amma sai da ya fito ya yabi wannan raddi sakamakon hanyar da aka bi aka masa raddi ba zagi ba cin mutunci. Akwai buƙatar mu ji irin yabo da marigayi Dr. Idris Abdulaziz ya yi a kan raddin da na masa lokacin rasuwar Ashahid Qasim Sulaimani kamar haka.
Na ji daɗi da tsokaci da Sheikh Tahir Bakaro, da Hausa yana cewa Malam Sheikh Tahir Bakaro yayi akan abubuwa da suka bujuro a bakina ko a harshe na a shekaran jiya, huɗubar da ta yi da huɗubar da na yi ta ranar Juma'a. To kamar yadda kuka ji daga cikin tsokacin da ya yi, yana bani amsa ne akan wata magana da na yi wadda take nuna matsayin Qasim Suleiman, ko kuma ce Qasim Suleimani na Iran, wadda aka kashe shi a 'yan kwanakin nan da suka gabata a Iraki, wadda Amerika ta kashe shi. To gaskiya da farko kafin ɗan yi ta'aliki a wannan magana tasa, na ji daɗi da yadda ya tsokaci ɗin cikin nutsuwa, cikin mutuntawa, wadda babu cin mutunci a ciki, babu kuma ainihin hayaniya ko kwarmato a ciki. Kuma da sauran masu ta'aliki ko masu mai da martani ko raddi suna yin irin haka, to ina ga gaskiya mutane da yawa za su sha'awi abu, za su sha'awi a hanyar da aka bi din wajen mai da martani ko mai da raddi ko kuma yin tsokaci.
To wannan shine muryan marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Idan mutum yana so ya ji cikakken raddin, sai ya nemi raddin da ya yi gare ni akan raddin da na masa akan shahadar Qasim Sulaimani, zai ji cikakken wannan magana. To amma kai kuma abin mamaki, sai aka same ka a cikin maganganun da kake yi ga waɗanda suka saba da kai, sai aka tsinci kalmomi na suka da zagi da sake harshe ragama, kamar kalmar jaki, Bagidaje, daƙiƙi da sauransu kamar yadda za mu ji.
Sa jiya na ci karo da wani kaset na Malam Albani, ya ce babu jaki a duniya, bugidaje, baligi, daƙiƙi irin ɗan Shi'a, kuma wallahi haka ne. Duk lissafi wanda zaka gan shi mai sauƙin a fahimta, shi baya fahimta, sai kayan gamman banza a ka him. Kuma wai abin takaici, in an yi magana ilimi su ce za su sa baki. Da yawo ne da ɗaga tuta, ku ne shugabanni a nan. Da zage-zagen mutane ne, ku ne shugabanni a nan. Amma magana ilimi, dan Allah ku haƙura, ku daina sa baki. Ba ku da hazzi a cikinsa kwata-kwata. Duk lokacin da kuka yi magana sai kun yi abin kunya, sai kun yi tsaraici. Sai dai bambancin mutumin ƙwarai da mutumin banza, shi mutumin ƙwarai in ransa ya ɓaci ba kuma ya sake wa bakinsa ragama ya ta faɗin maganganu na cin mutunci, baya haka.
To ba waɗannan kalaman ba kawai, ta wuce nan. Zai ganka da rawani, wadda rawani sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin an ga manzon Allah da rawani ba ɗaya ba ba biyu ba, kaga ta zamo sunna fi'iliya. Sannan hatta mala'iku da suka zo taimakon muminai da rawani aka gansu. To amma duk da haka wannan bawan Allah sai yana kiran wannan rawani da yake kanmu da me tsumma ko gammo, kamar yadda za mu ji ya ce.
Mahaukatan banza, mahaukatan wofi, sai kayan rawani da kayan tsumma, amma ba hankali ba ilimi, la ilma wala aqala. Sai dai bambancin mutumin ƙwarai da mutumin banza, shi mutumin ƙwarai in ransa ya ɓaci ba kuma ya sake wa bakinsa ragama ya ta faɗin maganganu na cin mutunci, baya haka.
To a ganina idan har mutum bai da abin faɗa ne yake faɗa, yake zage-zage, yake cin mutunci. Ni ban taɓa kushe shiganka ba, amma kai kullum za ka yi magana sai ka kushe shigana. Sannan ban taɓa kushe ka ba shaksiyarka, ko in ce kai jahili ko abin da ya kama da wannan, duk da ina ganin kana yin abubuwan da ya saba ma ilimi, amma ba na buƙatar sai na kira ka da jahili daidai in iya nuna abin da kai wadda ba daidai ba. Kai ne kake da buƙatar sai ka ɓata sum'a tamu, sai ka ɓata komi namu daidai ka iya rusa mu. Wannan ɗin matsala ce, wannan ɗin hujja ne ga mara hujja, amma ga mai hujja wannan ba hujja ba ne. Walil kalami tatimma. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.